Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, isan yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin basasar Syria a karo na 15. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko, kama Aus Sallum, ɗaya daga cikin azzalumai mafi sharri da ake da su a duniya, kuma mafi sharrin azzalumai na ƙasar Syria, wanda yake tsaron prison ɗin Saydnaya, mafi sharrin prison a ban ƙasa wanda Bashar al-Assad yake amfani da shi wajen azabtar da fursunonin yaƙi. Wannan mutum mai suna Ausu Sallum wanda aka kama saboda gawurtar zaluncinsa ana masa laƙabi da Azra'ilu Saydnaya, saboda ya shahara wajen kisan gilla. Wani lokacin ya amfani da guduma ya daki kan mutum ya mutu, wani lokacin ya maka kan mutum jikin bango ya mutu, wani lokacin ya bi ta hanyar harbewa da bindiga ko ratayewa da igiya, duka dai kisan kiyashi wanda yawa fursunoni. An zarge shi da kashe mutane birjik bila adadin. Ƙarshe dai gwamnati sabuwa ta Siriya ta cafke wannan azzalumi wanda za mu bayani a kansa filla-filla a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Memo abu na gaba mu tattauna akai shine ziyarar ministan harkokin wajen Germany da na Faransa zuwa ƙasar Syria, inda suka tattauna da Ahmadu Shar, shugaban sabuwar gwamnatin Syria, tare da farlanta wasu sharuɗa ko in ce wasu buƙatu da tarayyar Turai take da su ga wato ita sabuwar gwamnatin, wanda ma'anar hakan shine ƙoƙarin daƙilar da gwamnatin daga aiwatar da shari'ar musulunci ko yin wani abu da yake da alaƙa da musulunci wanda zai ci karo da manufofin Turawan yamma. A taƙaice dai sharuɗa ne, amma kuma sun zo da sunan kamar shawarwari ko sunan jan ra'ayi ko buƙatun ƙasashen Turai. A cikin haƙurin Allah subhanahu wa ta'ala yakan iya ɗaga ƙafa ga azzalumi, ya ƙyale azzalumi abin da ya ga dama. Kuma wannan yana daga cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala da ba da dama da yake iya yi wa abin halitta, domin zaluncin azzalumi ya zamo jarrabawa ga wanda ake zalunta da ƙarin ɗaukakar daraja da kankarar zunubi, sannan ya zama samun dama ga azzalumi shi ma a matsayinsa na bawa an ba shi lokaci ba a yi masa ruwa komai daga rahamar Allah subhanahu wata'ala ba, sai dai damar da ya samu maimakon yi abin da Allah yake so da ita sai bi da ita ta mummunar hanya. Duk da yake Allah baya son hanyar, bisa rahamar Allah sai ya ɗaga masa ƙafa. Kaga hikimomi da dama da waɗanda muka ambata da ma waɗanda mu ambata ba sun shigo ƙarƙashin haƙurin Allah subhanahu wata'ala game da azzalumai a lokacin da suke aikata zaluncin su. A hadisi ingantacce manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadhahu lan yuflitahu lan yuflitahu. Allah yana ɗaga ƙafa ga azzalimi har zuwa sanda Allah ya damƙe shi, to fa ba zai taɓa kuɓucewa Ubangiji ba. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya, kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Haka kamun Ubangijinka yake idan ya kama wani gari alhalin garin yana azzalimi, inna akhdahu alimun shadid. Lalle ne kamun Ubangiji mai tsanani ne, mai radadi ne, mai tsanani. Irin wannan ce ta faru da shugaban ƙasar Turkiya Syria Basharul Asad da jami'ansa. Bayani akan Basharul Asad ya riga ya gabata cikin abubuwa da dama a cikin shirye-shiryen, amma a yau wanda ya shigo fagen shine Aus Sallum. Wai Aus Sallum shine Azra'ilan Saydnaya. Sunan zaka ji shi wani iri, shi kadai Aus Sallum, kuma shine Azra'ila na Saydnaya. Amma Saydnaya bai zama dole ta zama bakon suna a wajen ku ba, kasancewar suna ne da ya shahara a kafafen yaɗa labarai tun farkon ya fara yaƙin Syria. Sunan ya shahara musamman bayan da aka kifar da gwamnatin Basharul Asad a lokacin da 'yan tawaye suka fara balle fursunoni, suka dinga bin inda aka daure ɗauraru ana sakin su. Daga nan ne ambatan prison ɗin Saydnaya, mafi sharrin kurkuku wanda ake kamanta shi da jahim a gidan duniya na Basharul Asad, wanda yake mugunyar azaba ga waɗanda suka saba masa bisa zalunci. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka kashe a wannan prison ɗin na Saydnaya ta dalilin azabtarwa, ko dai da wuta ko duka da bulala ko tsananin ɗauri da yunwa da sauran salo daban-daban na azabtarwa wanda ake yi a cikin prison ɗin Saydnaya. Amma game da kabarin jama'a, kabarin gwalalo wanda ake gina ƙaton rami abin da mutane da dama, yana nan barkatai an gano a cikin Siriya ta dalilin kisan kiyashin da Bashar al-Assad yake wa mutanen da basu je basu gani ba, ake binne su da sunan an yi musu hukunci. Gwamnatin Bashar al-Assad gwamnati ce ta gatrasa, gwamnati ce ta jabberanci, gwamnati ce ta zalunci.
Gwamnati ce ta mugunyar azaba wacce ta ɗauki lokaci tana ɗanɗanawa al'ummar Siriya, musamman waɗanda suke suka ga gwamnatinsa, musamman tun bayan wato shekara ta 2011 lokacin da aka fara masa tawaye a lokacin zanga-zanga. Ausu Sallum wani sojan Isra'ila ne wanda yake kula da fursunoni a gidan yari. Ya shahara ƙwarai wajen yin salo daban-daban na azabtar da fursunoni. Duk waɗanda suka fito daga prison bayan an karya Basharul Asad, an balle wannan prison an fitar da fursunoni, duk wanda aka ambaci Ausu Sallum gaban sai kan faɗi take a nan kaga yana raurawa kamar yadda aka faɗi. Matuƙar tsoronsa saboda salo daban-daban na azaba da yake wa mutane a gabansu. Idan ya so yakan ɗauki guduma yadda ke mutum da ƙarfi aka kan mutum ya tarwatse. Ya kashe mutane da dama ta wannan hanyar, shi yasa ake masa take da mai fasa kan mutane a gidan prison ɗin Saidnaya. A wani lokacin Azra'ilin Saidnaya yakan buga kan mutum da bango har sai kan mutum ya tarwatse ya faɗi matacce. Ta irin wannan hanyar da ma wasu hanyoyin an zargi cewa Ausu Sallum ya kashe sama da mutum 500. Ta yiwu adadin ya haɗa da waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa a hukumance, kuma shine mai zartarwa. Daga cikin mutanen da Azra'ilin Saidnaya ya azabtar akwai wani shahararren mutum mai suna Mazin Hamada, wanda labarinsa ya shahara da nashi, ta yadda in aka ambaci Azra'ilin Saidnaya wato Ausu Sallum sai an tuna da Mazin Hamada, kamar da aka ambaci Mazin Hamada sai an tuna da Ausu Sallum, saboda al'amari mai girma da ya wakana tsakaninsa da shi. Ausu Sallum ya azabtar da Mazin Hamada a lokacin da yake ɗaure a prison Saidnaya, azabtarwar da lokacin da ya fito daga prison a shekara ta 2014 yake ba da labarin irin wannan azabtarwa ta sa mutane da dama.
قاعدين نشرب شاي، عم نمزح ونضحك بين بعضنا تماما، ما نحس الا بست كبس الأمن. حطوا القمصان براسنا، أنا حطوني بباقاج السيارة لحد ما وصلنا مكان. أول سؤال سألتهم يا أنا وين؟ وإني يقول انت بمطار المزة فرع المخابرات الجوية. بعدين ذاعوا اسمي على التحقيق، طمشني كلبشني واخذني فوتني على غرفة ونزلني على ركبي ركبي وايديني هيك. اسمك؟ قلنا له ما هذا.
Mutane da yawa sun kasa bacci, mutane da yawa sun ƙara faɗawa cikin tsoron prison ɗin Saidnaya, mutane da dama sun ƙara firgita da razana game da lamarin Azra'ilin Saidnaya Ausu Sallum. Mazin Hamada ya je wani gidan talabijin ne ya bada wannan labarin, wanda hakan ya ƙara jefa rayuwarsa cikin haɗari. A matsayinsa na wanda ya tona asirin abin da ake na zalunci a gwamnatin Basharul Asad, ya san cewa ba zai rayu cikin aminci ba. Hakan ce ta sa Ausu Sallum ya gudun hijira, ya tsere zuwa ƙasar Netherlands. A can ya ci gaba da rayuwa har zuwa shekara ta 2020. A nan ne fa ƙara kwana ta dawo da Ausu Sallum. Tsawon shekaru ba a san ina Ausu Sallum yake ba, ba a jin labarinsa, kawai dai an ga ya bata. Bayan kifar da gwamnatin Basharul Asad a shekara ta 2024 a watan da ya gabata, an gano gawar Mazin Hamada tare da wasu mutum 35 a cikin furjin asibiti a birnin Damashka. Mai Mazin Hamada yayi aka kashe shi? Haka zalika waɗancan mutane 35 menene laifinsu? Amma Mazin Hamada laifinsa wajen Basharul Asad da gwamnatinsa a fili yake. Dole ne cin karo da irin waɗannan gawawwakin da irin labaran da suke fitowa daga mutanen da aka azabtar a prison ɗin Saidnaya, hakan zai ƙara tunzura sabuwar gwamnatin Syria, inda Abu Muhammadu Julani wato Ahmadu Shara dole ne zai razana, zai fara tunanin duk inda Fir'auna ko kuma wato Azra'ilin Saidnaya yake, ya kama shi ya hukunta shi da shi da ire-irensa. Sai dai gogon naka tun daga lokacin da ya tabbatar da an kifar da gwamnatin su, ya tsere ya ba prison ɗin, inda ya koma yana rayuwa a wasu ƙauyuka tsakanin Turkiya da ƙasar Rasha. Tonuwar asirin inda irin wannan muhimmin mutum mai hatsari yake, inda yake ɓuya da inda yake gudun hijira, ba abu ne mai sauƙi da za a ce hakan nan arashi aka samu aka same shi ba. Abu ne da idan ana so a samu sai an yi shiri na musamman domin kaiwa ga cimma manufa. Gwamnatin Syria ta yi amfani da bayanai na jami'an leƙen asiri, an yi amfani da na'urori na leƙen asiri, aka gano cewa Mazin Hamada yana rayuwa a wani ƙauye a kusa da Turkiya, inda wani mutum da aka zanta da shi ya ba da satar amsa cewa ya fahimci cewa akwai wani mutum da yake rayuwa a wani gida da kwata-kwata baya yadda a ga fuskarsa, yana ɓoye-ɓoye. Daga nan gurin suka fara dukkan binciken da ya kamata su yi ta na'urori, inda suka gano gidan da kuma yanda yake rayuwa a cikin gidan. Ba tare da an ɗauki wani lokaci ba, tuni dai jami'an leƙen asiri na sabuwar gwamnatin ta Syria suka miƙa wa Abu Muhammad al-Julani sakamakon cewa sun gano inda Ausu Sallum yake da gidan da yake rayuwa da kuma inda ya kamata a bi domin kama shi. Ni Abu Muhammad ya tura sababbin jami'an tsaro na gwamnatin Syria suka dira wannan yanki.
Kafin ka ce kwabo, tuni sun cafke wannan ɗan ta'adda azzalimi wanda ya jima yana shan jinin dubunnan al'umma. An zo da Ausu Sallum a ɗaure cikin sarƙoƙi, fuskarsa a rufe, gaban Abu Muhammad Julani, inda tuni aka aika da shi gidan yari inda ya saba ɗaure mutane. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, abin tambaya anan shine, bayan Abu Muhammad Julani ya sa an kama Ausu Sallum, wanda ko Basharul Asad in zai zo hannu ya cancanci su masa haka, in aka duba da cewa duk abin da ainihin wato waɗannan mutane suke shine yake sa su. Abin tambayar anan shine, me ake tunani za a yi wa Ausu Sallum, wani hukunci za su yanke masa? Ga dukkan alamu hukuncin kisa shine abin da za su yi wa Ausu Sallum, sai dai hakan ba zai yi cikin gaggawa ba, Allahumma illa sai dai idan akwai buƙatar hakan daga ƙasashen Turai, domin yana ɗaya daga cikin tsarin da waɗannan sabuwar gwamnatin suka kafa gwamnatin su akai tun daga lokacin da suka yi tawaye suka kifar da gwamnatin Basharul Asad. Sun ratsa sojoji da dama, inda suka cewa waɗannan sojojin idhabu fa antum tulaqa, ku tafi kun yantu, ma'ana suna masu koyi da abin da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya a lokacin da ya fatahu Makka, lokacin da aka kama su jama'a jama'a. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu idhabu fa antum tulaqa, ku tafi kun samu yanci, ma'ana an sake ku. Wannan yana daga cikin karamci na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da adalci na addinin musulunci da sauƙinsa da rangwamansa da nisan shi daga dukkan ayyuka na rashin jin kai ga ɗan adam, akasin abin da makiya addinin suke jingina masa. To sai dai gashi yanzu an kamo Ausu Sallum, duk da waccan ka'ida da su 'yan tawayen Siriya suka gina tawayensu a kai da kuma yadda suka gina gwamnatinsu. Na'am, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fatahu Makka, akwai mutanen da ayyana yace ko sun riƙe tufafin Ka'aba za a kashe su. Yace wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya shiga guri kaza ya tsira, wanda ya kaza ya ajiye makami ya tsira, amma banda wane da wane. Daga cikin su akwai Ibn al-Akhtal da irin su wato Ikrima Ibn Abi Jahlin. Amma da ƙarshe dai wasu suka zo suka musulunta. Waɗannan musulunta su ne kawai zai sa a ƙyale su, saboda jima'a da suka suna ta'addanci tare da zubda jina na mutane da yin makarkashiya ga al'ummar musulmai. Almuhim, wannan mutum shi ma da aka kamo yana ɗaya daga cikin waɗanda sharrin su ya gawurtar da ba za a iya cewa an yafe musu ba, dole ne za a hukunta su kamar yadda na ambata muku, sai dai idan akwai wata sha'awa daga ƙasashen Turai na kada a kashe shi, ko akwai wata murɗa-murɗa da za ta iya haddasa wata fitina idan aka kashe shi ɗin, wallahu ta'ala a'lam. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine ziyarar ministoci na harkokin wajen ƙasar Faransa da ƙasar Germany, inda Jean Noel Barrot daga Faransa ta zo ta wakilci ƙasarta, yayin da ministan harkokin wajen Germany wato Annalena Baerbock shi ma ya zo ya wakilci ƙasarsa. Duka su biyun sun zo ƙasar Syria, inda suka sauka a babban birnin ƙasar wato Dimashqa domin wakiltar tarayyar Turai gaba ɗaya, domin ganawa da Ahmadu Shar, sabon shugaba na Syria wanda yake ci gaba da riƙon ƙwarya a ƙasar ya kuma naɗa firaminista. Yayin wannan ziyara wasu abubuwa sun ɗauki hankali gabanin bayani akan tattaunawar da aka yi da kuma dalilin ita kanta ziyara ɗin. Bari mu saka muku wani takaitaccen bidiyo wanda ya nuna shigowar waɗannan ministoci na harkokin wajen ƙasar Faransa da Germany a fadar wato Abu Muhammadu Jolani, inda ya miƙa wa namiji hannu, mai macen ta miƙo hannu ya ƙi yadda ya gaisa da ita, saboda hakan ya saɓa wa karantarwar addinin musulunci.
Schon als ich angereist war, war mir jedenfalls klar, dass es hier offensichtlich nicht gewöhnliche Handschläge geben wird. Aber ebenso war klar, ich glaube auch meinen Gesprächspartnern, Dass nicht nur ich, sondern der französische
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ba abin mamaki ba ne kasancewar addinin musulunci ya hana yin hannu da mata. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da al'ummarsa. Annabi ya ce amma ana fala usafihun nisa, idan na karanta hadisin daidai, ya ce ni bana musafaha da mata, bana ba mata hannu, sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Amma shugabannin da ke iya ba mata hannu sun kaucewa karantarwa addinin musulunci ne, shi yasa suke aikata. Amma game da dalilin wannan ziyara, mutane suna da nazari daban-daban game da menene kawo su wannan ziyara. Zahirin abubuwan da suka ambata a cikin zanta da suka yi da Abu Muhammadu Julani da abin da suka gaya manema labarai da abubuwan da suka wallafa a shafukansu ya nuna cewa a zahiri sun je ne domin su farlanta wa Siriya sharuɗa na su amince da ita. Ma'ana wannan sabuwar gwamnati suna so ƙasashen Turai na yamma suna so za su amince da ita a matsayin gwamnati, suna so a yi hulɗar diflomasiya da ita ta kowace fuska. To amma kuma akwai wasu sharuɗa da suke so a cika gabanin haka. Haka zahirin abin ya nuna, yayin da wasu daga cikin masana siyasar Turai suke ganin wato ba wannan ce hakikanin manufarsu ba, a'a sun yi gaggawar ganimantar lokaci ne. Na ɗaya, sun san cewa za a yi sabon zaɓe kuma Trump zai zo, kuma kowa riga ya san cewa Trump duk da shugaban ƙasar Amurka ne yana da alaƙa mai kyau da Putin. Alaƙarsa da Putin za ta iya sawa alaƙar Amurka da Siriya ba za ta yi tsauri ga wato ba za ta yi tsaurin da hakan zai hana Rasha samun ci gaba da gindin zama a cikin Siriya ba. Kamar suna so su gaggauta kaɗar da Rasha ne daga cikin ƙasar. Shi yasa a cikin maganganunsu sun ambaci yiwuwar wato wannan gwamnati ta ƙi amincewa da ci gaba da hulɗa da Rasha, ma'ana dai ta tumɓuke Rasha daga cikin ƙasar gaba ɗaya, wanda tun bayan nan dama Rasha ta fara janye sojinta, kamar suna so a kori hatta ofishin jakadanci daga cikin ƙasar na Rasha, irin abin da Rasha ta yi musu a Nijar da Mali da Burkina Faso da sauran yankunan da Rasha ta yi tasiri. Kamar wannan shine dalilin da suka gaggauto da shi suka zo a wannan lokacin, amma a zahiri suna nuna kamar wato ko suna so ita wannan gwamnati ta bi tsare-tsaren da za su yi sauƙi ga ƙasashen Turai ne. Amma a hakika wannan wasu buƙatu ne suka bujuro da su waɗanda ake kallon su a makami na kamar sharaɗi, amma a zahiri a hakikanin gaskiya kamar da masana ke faɗi, buƙatun ƙasashen Turai ne da Abu Muhammad Julani yana iya amincewa da su, ko ya amince da wasu su ya watsi da wasu, ko ya watsi da su gaba ɗaya ya gina gwamnatinsa akan abubuwan da yake ganin sun dace. Cikin mafarkin da ƙasashen Turai suke da buƙatar da ta kawo su wanda ba zai yiwu ba shine korar Rasha. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba, kamar mai kamar wahala ne, kamar yadda a halin da ake ciki ita kanta Iran din tana duba yiwuwar dawa ta kula alaƙar diplomasiya da wannan gwamnati ta sabuwar gwamnati ta Syria. To kaga idan ita kanta Iran bata kaɗu ba, ta ina ne Rasha za ta kaɗu a bisa bukatun su waɗannan ƙasashe na Turai? Haka zalika masana na cewa sun zo a wannan lokacin ne saboda suna so su ganimanci rauni na ita wannan sabuwar gwamnati ta Syria. Kasancewar an kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, yanzu suna halin rauni na ƙoƙarin tsara abubuwan da suke ganin sun dace, mukamai da dama ba su kankama ba, gwamnatin bata girma balle ta saba musu. Da haka suke ganin za su ganimanci wannan damar. Sun san ana cikin lokacin da ita gwamnatin take ɗokin na ɗaya a cire sunanta daga ƙungiyar Hayatu Tahrir Sham, daga sunan 'yan ta'adda, kwaɗayin a ƙulla alaƙar diflomasiya da su, neman a yadda da su a matsayin gwamnati. To sai suka ganimanci wannan damar suke so su cimma nasu manufofin. Bari mu ji abubuwan da suka ambaci cewa sun tattauna a ciki. Barrot ya ta ambaci cewa ita wato ministan harkokin waje ta ƙasar Faransa, a cewar ta dole ne a dama da ƙawayen Faransa Kurdawa a cikin siyasar Siriya. Bana daga cikin bukatun Faransa, ko mu ce bukatun ƙasashen Turai, shine bawa Kurdawa dama ta musamman a cikin ƙasar, akasin abin da Bashar al-Assad yayi na danne haƙuƙuwan Kurdawa. Menene yasa ƙasashen Turawan yamma suke so a ba Kurdawa dama? Kurdawa suna cikin mutane 'yan tsirari waɗanda Bashar al-Assad ya zalunta. Ga dukkan alamu suna cikin waɗanda suka taimaka wa ya yunkuri na kifar da gwamnatin Bashar al-Assad, shi yasa ƙasashen Turai suke so a ba su haƙƙi. Haka zalika suna da manufofi nasu na siyasa da damawa da Kurdawa a cikin gwamnatin zai sa bukatun nasu za su fi tafiya yadda suke so. Haka zalika yana daga cikin bukatun da suka bujurwa da Ahmad Shar. Daga cikin bukatun na ƙasashen Turai shine wato za a ba wa ƙungiyoyi da ƙabilu da addinai, maza da mata, duka su shigo cikin wannan gwamnati a cikin rabe-raben mukamai da za a yi a gwamnatin a nan gaba. Duka waɗannan abubuwan da suka ambata cewa za a ba ƙabilai da addinai dama da kuma maza da mata, wannan yana cikin manyan manufofin demokuraɗiyya a duniya. Kasancewar a tsare-tsaren addinin musulunci mata ba sa riƙe mukamai galibi, haka zalika shigar da waɗanda ba Musulmi ba cikin gwamnati. Da haka suna so ya zamanto a kowace ma'aikata a bawa mata dama su yi aiki, a ƙyale Kirista ya shiga ofis ya riƙe mukami, a ƙyale Bayahudi, duk wani dai wanda yake dan Siriya ne ko ma wani addini yake. A taƙaice dai suna kira da a mayar da ƙasar ta koma ƙasar demokuraɗiyya zalla. Sai dai wannan abin da suka ambata, shin Ahmadu Shar zai yarda da shi 100%? Na'am, tuni ya fara ganawa da Kiristoci da ainihin wato Durus da sauran kabilu akalliya da irin wato su Kurdawa da suna cikin 'yan tsirari da ake zalunta a ƙasar. Yana tattauna da su game da yiwuwar yadda za a kafa gwamnati, wanda wannan tsarin ga dukkan alamu sun amince da shi. Sai dai kuma hakan baya nufin hakan zai hana su gina gwamnatin nasu akan irin tsarin da suke gani ya fi kusa da maslahar addinin Musulunci. Haka zalika, daga cikin bukatun da suka bijiro da su, sun ambaci cewa a ƙasashen Turai za su goyi bayan gwamnatin Syria, amma kuma fa Turawa fa ba za su yarda su riƙa ba da tallafin kuɗi ga tsare-tsaren da suka shafi addinin Musulunci ba. Nan kuma kamar wata barazana ce ake musu da kada su kuskura su yi shari'a Musulunci a ƙasar. Idan ma za su saka tsare-tsaren addinin Musulunci, to su san da me za su saka, su san me hakan ke nufi. Hakan na nufin za su iya samun tallafi a cikin abubuwan da ba su shafi tsare-tsaren addini ba. Da abin da ya shafi tsare-tsaren addini ba za a tallafa musu ba. Wannan kuma wata manufa ce ta hana su sanya tsare-tsaren addinin Musulunci ya zama su suka fi yawa a cikin ƙasar. Matukar an sa musu wannan sharaɗin, ko da an ba su damar su saka tsare-tsaren addinin Musulunci a ciki, aka ce ba za su ke samun tallafin kuɗi na duniya ta wannan fuskar ba, to wannan zai sa su rage yawan tsare-tsaren addinin Musuluncin a cikin ƙasar. Da haka in son samun su ne kada a yi tsarin addinin. To sun san ba zai a zo society na musulmi, ƙasar Syria, ƙasar musulmai wacce take da rinjayen musulmai, kuma su ce ba zai yi a yi tsarin addinin Musulunci ba. Sai sa wannan buƙatar ba za ta shiga ba. Sai suka so su rage wa hakan kaifi ta hanyar sanya sharaɗin da zai rage yawan adadin tsare-tsaren addinin Musuluncin ta hanyar kin tallafawa hakan ta fuskar kuɗaɗe. Haka zalika, daga cikin wato abin da suka ambata, sun ce dole ne Hay'atu Tahrir Sham ta yi watsi da ɗaukar fansa akan 'yan adawa, dole ne ta ba da damar gwamnatin haɗaka tare da samar da wakilcin 'yan tsiraru. Wannan gaba ce muhimmiya, tana kuma da munasaba da abin da muka ambata a baya na kama wato Isra'ilan Saydnaya. Cewar su dole ne 'yan Hay'atu Tahrir Sham, wato wannan sabon gwamnati ta Siriya, ta yi watsi da ɗaukar fansa. Duk da yake da haka suka taho tun farko, kamar da muka ambata, rashin ɗaukar fansa ɗin. To amma akwai waɗanda suke da girman laifi irin su wancan mutum da muka ambata mai suna Ausu Sallum. To sun ce a yi watsi da ɗaukar fansa. Kaga hakan na nufin ƙasashen Turai ba su da buƙatar a hukunta mutanen da aka kama daga cikin jami'ai na Basharul Asad. Haka zalika, daga cikin buƙatar su ma su ba da dama a gwamnati ta haɗaka tare da samar da wakilci na 'yan tsiraru, ma'ana waɗanda suke 'yan tsiraru a ƙasar za a ba su haƙƙi su ma su shiga gwamnati. Haka zalika, daga cikin buƙatar shine waɗannan mutane na gwamnatin Basharul Asad a ba su dama su ma a ƙara dawo da su su shigo cikin gwamnatin a dama da su, wanda hakan abu ne mai matuƙar wahala a ce sun dawo ba tare da sun yi zagon ƙasa ba. Wanda duka za ga abin ana yi, Turawa suna shirya shi da sunan kamar wato kiyaye haƙƙin ɗan adam, amma a haƙiƙa munafici ne da ƙoƙarin yin tufka-tufka ta yadda za su dabaibaice wannan sabuwar gwamnati ta yadda ba za ta iya saba masa ba. Domin ko idan suka ba su matsala ta nan, za su ba su ma za su bullo musu ta can. Domin idan aka shigo da kowace irin ƙungiya da kowane irin addini, har da ma 'yan tsohuwar gwamnati, to kaga an ƙara dabaibai sabuwar gwamnatin da sai dai ta abin da ake so. Ta yadda in ta ƙi, akwai waɗanda suka san sirrin ƙasar kuma suna cikin gwamnati, sun san sirrin tsohuwar gwamnati, sun san sirrin sabuwa, za su ba su matsala. To saboda haka a cikin hakan akwai wata shimfiɗa ta musamman da yin wani tanadi na musamman ga ita wannan sabuwar gwamnati akan duk ranar da ta sake ta yi tawaye ko ta juya tsare-tsaren su, in sun so suna iya kifar da ita cikin sauƙi, saboda sai da ɗan gari akan ci gari. Daga cikin abin da suka bajo da su na buƙatu shine sun ce ba za su amince da dukkan wasu ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi ba. Haka zalika, abin da ya shafi korar Rasha daga Siriya, duka mana suna cikin abubuwa waɗanda suka zo a cikin maganganunsu a matsayin buƙatu waɗanda suke so wannan gwamnati ta amince da su gabanin a amince da ita a matsayin gwamnati. Hakan ce ta sa wato shi wato Prime Minister, afwan, ministan harkokin waje na ƙasar Germany, Baerbock, yake cewa Jamus na son cire shakku game da Hay'atu Tahrir Sham da kuma taimakawa Syria domin ta koma yadda take a da can farko. To wannan buƙatar da ya faɗa kaga shine dalilin zuwan su, ma'ana suna so ainihin a amince da buƙatunsu. Amincewa da waɗannan buƙatun shi zai sa a taimaki Syria a mayar da ita, kuma a cire kwakwanton cewa wai gwamnati ce ta ta'addanci. A taƙaice sai sun yarda da wato za su gina gwamnatinsu akan tsare-tsaren addinin Musulunci, sun yarda da tsare-tsaren da Turawa suka kawo musu, sannan ne za a cire kwakwanto da kansu. Idan ba su yi wannan ba, ba za a cire kwakwanto daga kansu ba, balle har ta kai ga an aminta da su, an cire su daga 'yan tawaye, an kulla kowace irin ko daga cikin 'yan ta'adda, an kulla kowace irin alaka da su. Don haka daga cikin abubuwan da ƙasashen Turai za su so.
Su kuma 'yan tawaye zai wahala su iya cikawa shine korar Rasha daga cikin ƙasar, wanda hakan yake da kin kuma yin hulɗa da Iran, wanda duka haka yana nuna maka da sauran rana akaba, kuma har yanzu akwai barazanoni da dama, musamman muka duba bukatun Isra'ila a cikin wato a cikin Syria. Bukatun Isra'ila gaba ɗaya danniya ce da fin ƙarfi da mamaya. Daga cikin bukatun shine akwai karya Hezbollah, akwai karya Hamas da sauran baza ikonta a Gabas ta Tsakiya, wanda abu ne mai matuƙar wahala 'yan Hayatu Tahrir Sham, duk da sun shiga diplomasiya, sun shiga siyasa, su iya amincewa da waɗancan bukatu gaba ɗaya, domin su ma 'yan gwagwarmaya ne, 'yan jihadi ne. Ba zai yiwu ba kuma ka rushe aƙidar mutum, ka rushe tafiyarsa tun farko daga samanta har ƙasa, wanda da ba dan wannan aƙida tasu da fahimtar tasu game da yaƙe-yaƙen da suke sana da muhimmanci ba, ana tuna sun watsar da su. Da haka nake ganin akwai abubuwan da ba zai yi amince da su ba, akwai abubuwan da za a amince da su saboda manufofi na siyasa, akwai abubuwan da nan gaba ma suna iya tasowa su haddasa hargitsi, su ƙara dawo da wani sabon yaƙin a cikin ƙasar. Babu abin da ya kamace mu sama da miwa al'ummar Siriya addu'a, Allah ya kare su daga sharrin makiya da mahasada daga cikin Turawa waɗanda ba su da aiki sai kwashe tattalin arziki da haddasa fitintunu a ƙasashen musulmai. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kuna iya ɗaukar wani darasi a fili gaba da wannan abin da yake faruwa, shine tsananin haɗin kan ƙasashen Turai. Tuni ƙasashen Turai yanzu ƙasashe biyu suka wakilce su, Faransa da Germany. Duka waɗannan maganganu da ministan harkokin wajen Faransa da na Germany sai kawo, da yawun Tarayyar Turai suke, da ba dukkan ƙasashe na Turawan Yamma da yawunsa suka yi, duka waɗannan buƙatun nasu ne. Da haka Turawan Yamma sun haɗa kai, yayin da su kuma Larabawan suke a kekece, kansu yake a rabe. Da wannan zamu gane cewa ba za su taɓa kuɓuta daga ƙasƙanci ba sai sun haɗa kai kamar yadda abokan adawarsu suka haɗa kai. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.